Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A halin yanzu dai a iya cewar ɗan wasa Cristiano Ronaldo bai fito da niyyar ɗaga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙafa ba. Duba da cewar ɗan wasan ya ci gaba da kalamai dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Ronaldo dai a yayin da ƙungiyarsa ke shirin fafata gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, tuni ya ci gaba da yin kalamai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mun ga tattaunawar da suka da wato tsohon kwance ɗaya daga cikin fitattun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Piers Morgan, amma sai dai ɗan wasan har yanzu baya ɗaga kafa dangane da ƙungiyar ta Manchester United a yayin da manema labarai ke masa tambaya dangane da wannan tattaunawa da suka yi da Piers Morgan, ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a ƙasar ta wato Ingila kenan a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo a ganawan da ya da manema labarai a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ke shirin fafata wasa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ƙasar Ghana, ya tattauna dangane da wato kasancewar tattaunawar da suka yi da wato shi Piers Morgan kenan, inda ya bayyana cewar yana magana ne a lokacin da ya ga dama kuma zai faɗi abin da yake so, duba da cewar kowa ya san abin da ya imani da shi. A cewar Cristiano Ronaldo, dan wasan ne da ya lashe kyautar Ballon d'Or guda biyar, duk da ya fuskanci ƙalubale na zama a benci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci ko shakka babu bai mayar da wato bayani da ya ko guda ɗaya dangane da abubuwan da ya faɗa wannan tattauna da suka yi da Piers Morgan ba, kuma bai ba da haƙuri wa kowa dangane da abubuwan da suka faru ba. A halin yanzu dai da alama Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ta Manchester United, da alama dai za a iya cewar tarihinsa na taka leda a ƙungiyar ta Manchester United ya zo ƙarshe saboda waɗannan kalamai da yi, a yanda ƙungiyar ke ci gaba da duba abubuwa yacce suke kafin ta yanke hukunci dangane da makomar ɗan wasan. An yi wa Ronaldo tambaya dangane da yanayin lokaci da ya sanya na ganin cewar ya wallafa waɗannan bayanai a kafafen sadarwa da kuma mutane suka gani. Ronaldo ya bayyana cewar ya ga cewa wannan lokaci shine lokacin da ya dace. Shi yasa ya sa Piers Morgan ya fito da dukkan bayanan kuma duniya ta gani, aka san abubuwan da suke faruwa dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a cewar Cristiano Ronaldo. Bayanin Cristiano Ronaldo kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ronaldo dai kamar yadda kaji bai bada haƙuri wa kowa ba, kuma ya bayyana cewar abin da ya shine abin da ya dace dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Ina ganin dai Cristiano Ronaldo kamar yadda yake a daidai wannan lokaci ko kaɗan shi bai damu ba, hankalinsa a kwance yake, kuma ya karkata hankalinsa ne dangane da fafata gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Amma bayanin anan shine ko me zai je ya zo a daidai wannan lokaci, ina ga lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta shiga wannan bayani ita ma, duba da cewa Ronaldo ne kaɗai yake ta bato ba da martani, ita ma ya kamata fito da ba da martani don ganin mun san abin da ake cika dangane da ƙungiyar. Ronaldo dai a daidai wannan gabar a iya cewa yana mayar da komai ne wato dangane da shi, musamman ma gasar ta cin kofin duniya, duba da cewar abubuwan da ke ta kai kawo dangane da gasan shine dan wasa Cristiano Ronaldo, har ma su ake a jira a ga shin yaushe ne dan wasan zai fuskanci 'yan jarida, kuma ya fuskanci su a yau. Mun ji bayanan da ya dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Ronaldo ya bayyana cewar ya bayyana kansa a matsayin dan wasa wato mai sanye da rigan ƙarfe, inda ya bayyana cewar in an yi harbin harsashi ma ba shigansa zai ba, duba da cewa yana sanye da riga wacce take riƙe waɗannan harsasai, kuma ko a jikinsa bai damu ba dangane da abubuwan da mutane suke faɗa dangane da shi a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ma sauran abubuwa. Ronaldo da ya bayyana cewa ya yadda da kalaman da ɗan wasa wato Iker Casillas ya tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda ya bayyana cewar yana fatan zai fito ya dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar ya bada guduma 100% wa ƙasar Portugal, kuma ya rufe bakin dukkan waɗanda suke ganin ba zai iya taɓuka abin kirki a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba. Kamar yadda ka ji dai, United na ci gaba da bibiyan al'amura inda take yunkurin yanke hukunci dangane da kontragin Cristiano Ronaldo, wanda kontragin dan wasan zai kare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, inda tuni muka ga wasu rahotanni suna bayyana cewar wataƙila Real Madrid za ta iya ɗaukansa don ganin cewar ya koma taka mata leda na tsawon watanni 6 don mai gurbin Karim Benzema, duba da cewar Benzema da yiwuwar fa ya samu wani mummunan rauni wanda zai iya sashi ya rasa kaso mafi tsoka daga cikin kakar wasa da muke ciki. Dan wasa Cristiano Ronaldo kenan a daidai wannan lokaci wataƙila ya dangana Real Madrid, wataƙila ma iya ganin sau shekara dan wasan yayi a tarihi a shekarun da suka gabata daga Manchester United zuwa Real Madrid a sakin irin haka. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance dangane da dan wasa Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ronaldo dai ya yi kalamai dangane da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda ya bayyana cewa ya shirya tsaf, ya yi atisaye yadda ya dace, kuma a shirye ki domin tunkarar wasanni a gasar ta cin kofin duniya. Ronaldo dai ya yi imanin cewar Ƙasar Portugal za ta iya lashe gasar cin kofin duniya, duk da cewar ya bayyana wasu ƙasashe daban-daban irin su ƙasar Faransa, ƙasar Argentina, ƙasashe daban-daban irin su ƙasar Ingila da ma dai sauransu wanda yake ganin za su iya lashe gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kuma ya yi kalamai masu daɗi dangane da tsohon ɗan wasa, ko ce fitaccen ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, inda ya bayyana cewa ya ji daɗin hatsuwar da suka yi a wato wani talle na musamman wanda suka zauna aka ɗauke su hoto. Ya ji daɗin wannan gana da suka yi da fitaccen ɗan wasa Lionel Messi a daidai wannan gabar. Kazalika dai Ronaldo yana da wato ganin cewar ƙungiyarsa za ta taɓuka abin kirki, kuma yana da mafarkin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin za ta lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kazalika dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo duka ya waɗannan kalamai ne, amma yana ganin lokaci yayi da Manchester United ya kamata shiga cikin wannan bayani dan ganin cewar ita ma ta ba ta nata ƙudurin mun ji dangane da waɗannan kalamai da Ronaldo ke ci gaba da yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a cikin wannan tawaga na ƙasar Portugal, duba da cewar Bernardo Silva ya bayyana cewar a shirye suke tsaf dan ganin cewar sun taka wasa kuma sun dukufa wajen ganin cewar sun ba da guduma mai kyau don Cristiano Ronaldo ya ban kwana da taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal din da lashe gasar cin kofin duniya. Za mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance dangane da wannan al'amari na Cristiano Ronaldo a yayin da abubuwa ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar ɗan wasan. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harkar ƙwallon kafa. Kuma a koda yaushe muna godiya da gudumawar ku 100%. Sai an jima.